Abubuwa uku wanda ya kamata ku sani akan tsohuwar jaruma wacce ta ga jiya ta ga yau, kuma gobe ma za a ci gaba da damawa da ita da yardar Allah a Kannywood, wato shahararriyar jaruma wacce ta jima tana jan zarenta a Kannywood, wato Jamila Nagudu. Jama'a da dama suna matuƙar mamaki yacca jarumar ta jima tana jan zarenta a Kannywood, duba da cewar ta yi zamani da 'yan mata da dama a Kannywood, amma wasu tuni tauraruwarsu ta disashe an manta da su, amma jarumar har kawo wannan lokaci ana ci gaba da damawa da ita. Kuma 'yan kallo sun kasa mantawa da fuskar shahararriyar jarumar, kuma suna mararin ganin fuskar jarumar, domin kuwa ga dukkan alamu har yanzu ba su gaji da ganin fuskar shahararriyar jarumar wato Jamila Nagudu ba. Shin ko meye sirrin ƙarkon Jamila Nagudu a Kannywood? Duba da cewar kamar yadda muka ambata muku a baya, dukkanin waɗanda ta ci zamani da su sun zo tauraruwarsu ta disashe an manta da su, amma har kawo wannan lokaci jarumar tana ci gaba da jan zarenta a masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Kannywood Update. Idan wannan shine farkon zuwanka, a daure a danna mana subscribe da like da ƙararrawa domin samun sahihan labarai. To mutane dai sun jima suna cece-kuce akan irin yacca jarumar take ci gaba da taka rawa a Kannywood, kuma abin yana ci gaba da bawa mutane da dama mamaki. Amma a ɓangare guda kuwa ba wani abin mamaki ba ne ba, duba da cewar tsohuwar jarumar wato Jamila Nagudu tsohuwar jaruma ce kuma wacce ta ƙware a kan aikinta. Kuma bugu da ƙari jarumar ta kasance ta iya acting na gaban kwatance, domin kuwa jarumar tana ɗaya daga cikin jaruma wacce za ta shiga jerin matan Kannywood waɗanda za a lissafa su a sahun gaba a ɓangaren acting da salo da nuna ƙwarewa a lokacin da ake gudanar da aiki babu wani inda-inda. Bugu da ƙari kuma shahararriyar jarumar wato Jamila Nagudu ta shiga cikin jerin matan Kannywood waɗanda suka jima suna jan zarensu, kuma wacce jaruma ce wacce 'yan kallo ba su gaji da ganin fuskarta ba har yanzu. Amma a ɓangare guda kuwa waɗansu suna ƙalubalantar jarumar, suna gani gaskiya abin da take yi bai kamata ba, ya kamata ta ajiye dukkanin wani abin da take yi ta yi aure. Duba da cewar ita ma jaruma ce wacce duk abin da take so ta samu ta samu a Kannywood. Domin kuwa wasu daga cikin mutane suna ganin Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa ta taka dukkanin wani matsayi da suna da ya kamata a ce jarumar ta ja da baya ta bar wa ƙananan yara masu tasowa. To in akwai ƙalubalen da tsohuwar jarumar ko kuma mu ce jarumar da tauraruwarta take haskawa wato Jamila Nagudu take fuskanta, bai wuce wannan ba, wanda ana ganin yanzu ya kamata a ce ta ja gefe, ta je ta yi aure ta bar wa yara filin, kamar yacca wasu daga cikin mutane suke bayyanawa. Amma abu mafi mahimmanci wanda mutane ba su sani ba shine tsohuwar jarumar ta kasance ta taɓa yin aure a baya kuma tana da ɗanta namiji. Domin kuwa yaron nata kawo yanzu ya girma ya zama saurayi. Duk da da dama daga cikin mutane sun san yaron nata, amma wasu da dama kuma ba su san ɗan nata ba. To mu koma kan ainihin maudu'in da muke tattaunawa, wato kamar yacca muka ambata muku a baya na abubuwa uku wanda ya kamata ku sani akan tsohuwar jarumar wato Jamila Nagudu, ko kuma mu ce sirrin ƙarkon jarumar wato Jamila Nagudu, wanda ta kawo har wannan lokacin tana ci gaba da jan zarenta a Kannywood kuma ba a gaji da kallon fuskarta ba. Abu na farko da ya kamata ku sani akan jaruma wato Jamila Nagudu shine, hali na farko shine jaruma Jamila Nagudu ta kasance jaruma faran-faran wacce ba ta gudun mutane, kuma jaruma ce wacce ta iya mu'amala, wacce ba ta ƙyamatar dukkanin wata jarumar da za ta shigo masana'antar ta Kannywood. To wannan halin ya jaza mata daraja da kima a idon da dama daga cikin jaruman masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda hakan ne ya sa da dama daga cikin yara-yaran take jansu a jiki kuma suna ci gaba da ba ta girma na musamman. Abu na biyu kuwa shine.
Jarumar ta kasance tana da kyakkyawar alaƙa da dukkanin furodusosi da daraktoci, kuma tana zaune da kowa lafiya, kuma dukkanin wanda ya kira jarumar ya yi aiki da ita yana jin daɗin aiki da jarumar, kuma yana mararin sake yin aiki da jarumar wato Jamila Nagudu. Abu na uku kuwa shine, kuma shine mafi ƙololuwar muhimmanci, wanda kusan shine sirrin ƙarkon tsohuwar jarumar wato Jamila Nagudu a Kannywood. Kuma abu mafi mahimmanci wanda shine silar riƙe kariyanta a Kannywood kuma aka jima ana damawa da ita. To, jaruma Jamila Nagudu ta kasance jaruma ɗaya tilo a Kannywood wacce take iya hawa role kusan guda uku ko kuma mu ce muku huɗu, domin kuwa jarumar tana iya hawa role mabambanta. Hakan ne ya sa ta zama zakaran gwajin dafi a masana'antar ta Kannywood, kuma dukkanin role ɗin da aka ba wa jarumar za ka ga ta hau shi ta yi abin da ake so daidai wa daida. Kuma har kawo wannan lokaci ba a samu wani aibin tsohuwar jarumar ba wato Jamila Nagudu. Shin me ra'ayinku dangane da wannan maudu'i da muka kawo muku na tsohuwar jaruma wato Jamila Nagudu? Kuma kuna da damar da za ku bayyana mana ra'ayinku a comment.